Ni ne jarumin fim ɗin Takaddama, ni ne executive producer na Takaddama, ni ne manajan director na kamfanin Muzafa Film Production. Bayani a taƙaice bisa ga bayanin tsakanina da Adaman Kamaye. Ita ne farko ban santa ban da wani mu'amala da ita. Aka haɗa ni da wani yaro na Salisu Mariri, ya kira ni ya haɗa ni da ita a waya. Ta ce don Allah idan zan yi aiki in sa ta. Sai ni kuma na ɗauki alƙawari, an kawo wasu daban-daban da za su yi aiki, na ɗauki alƙawari na ce da ita zan yi. Duk yadda darakta ya yi da ya cire ta ban yadda ba, na ce sai na yi da ita. Darakta ya ce zai bata 50,000, ta ce ba zai yi mata ba. Na ce to ni zan ƙara mata 50,000, na ƙara mata 50,000 ya zama 100,000. Ta kama hanya, ta ce ma za ta zo da ita da wannan yaron nawa mai suna Salisu Mariri. Wai kuma ta sake ce sai na tura mata da 15,000 ta ƙara mai ta kawo su zo tare. Na tura mata 15,000. Matan nan ta zo ta yi aiki, ta bar mini a carry over kusan guda huɗu. Ban damu ba, saboda dai ka mutunta baƙo. Matan nan ta zo Keffi da wasu kayayyaki. Kayan kaya su atamfa, leshi, riguna. Bana da ra'ayin sayan kayan, amma to ta zo ta kuma tallata min kayan, sai na ga to bari in saya mana. Gaskiya irin kayayyakin ina sayan su a nan kowane yadi ɗaya 6,000 ne. Haka matan nan ta sani na saya kayan 8,000 8,000, na saya tun da daga wani wuri ta zo. Ta zo da aure da zan yi, ta ce sai dai in saya su atamfa da leshi. Gaskiya na gaya ma yarinyar da zan aure ta, wannan matan tana sai da kaya da tsada kuma ina mutunta ta. Idan kin je ki ce kayan ba su miki ba. Da ta je sai ta convincing yarinyar tun da dai bana nan a wurin. Ina zaune yarinyar kawai sai ta zo da kayayyaki. Kayan 30,000 ta ce 50,000. Kayan 25,000 ta ce 45. Haka matan nan ta ja min kuɗaɗe, ina jin nauyinta na biya. Sai ta ce
Nawa ka biya kuɗin kayan da ka saya? Ta yi maganan ka saya kaya sosai.
Ai wanda ni zan yi amfani da shi na saya kaya a wurin ta na wurin 300,000. Sai kuma abokanai na wanda na saya musu. Sai kuma waccan nan yarinyar da ta zo na siya kaya ita ma da yawa. In fact, ta ƙarfi kuɗi a wajena ya fi 700,000. Matsalan da ya taso sai ta ce akwai Zara Diamond. Jaruma ce, saboda ta san muna buƙatan wata jaruma guda ɗaya da za ta zo ta yi rawar, sai ta ce wa waccan nan ga tsakaninsu ga tsakaninsu, waccan nan Zara tana kiranta anti. To ta fara waya da ita bana wurin. Yanzu ne na fahimci cewa ina ga ta roƙi Zara Diamond ta gaya mata irin maganganu da za ta gaya mata a WhatsApp. Ta ce za ta zo aikin. Amma sun riga sun bage ni.
Sun shirya.
Sun shirya cewa 200,000. Sai na ce ni 200,000 kan ya min yawa. Ya ce a'a ai haɗuwan farko ta cici ni da baki. Na ce to matan nan fim ɗina ne kuma tana so na da ci gaba in ƙara ɗaukaka fim ɗin. To tunda ta ce 200 ne ina shi me yasa ba zan bata ba. To sai na ce Zara Diamond ta aiko da account number ɗinta. Sai ce a'a ka sa min ni in ka sa min Ita sai ta tura mata, ya zama ba wani abi.
ita sai ta tura.
Kuma ita za ta yi sammako ta yi asubanci ta ta je Kaduna, ba za ta bar Kaduna ba sai Zara Diamond ta shiga mota ta kama hanyar Keffi kafin ita ta wuce Kano. Na ce duka ɗaya. Matan nan tun da na bata 200 ta tafi, ta ce min an jima, ta ce ta kira Zara Diamond ba ta ɗaukan waya, ta ce irin sai na ga abin kaman akwai wasa da hankali. Lissafi na da nake yi ya fara bani gaskiya. Sai ce to Zara Diamond ta daina zuwa a turo min kuɗi na. Sai ta shiga ce to za a sa maka kuɗin. Kai ta gagara bin bayani mai kan gado. Kawai sai na nemi namban Zara Diamond. Na making in ji daga bakinta. Saboda ni ba wani jarumin daban da halaka da shi ni. Shikenan kawai Zara Diamond ta ce gaskiya na Allah ita ba bata ko sisi ba. Kuma ita ta ma riga ta sanar akan ba za ta zo ba. Tun da aka mata magana kawai sai ta fara min lissafin iska. Wai ta sa 100,000, wai ta kaya ina yanke mata kuɗaɗen kayanta. Kaya ga inda za a saya ba sayar mata ba. Ita kuma ta zo ta wuce kwana 4 Da darakta ya gaya mata, don haka ta haɗa wannan kuɗi ta ci. Balance ɗin kuɗi ma a lahira zan biya ta.
Bayan 200 da kuma kuɗin aikin da ka
Bayan 200 da kuɗin aiki da kuma hidindimu da ta zo ta sami duk ranar duniya, matan sai ta ci 30,000 a Kebbi. Zan ci kaza za su a kai mata, zan ci kaza, ban da kuɗin hotel ɗinta da aka kama mata ɗaki mai AC da komai. An mutunta ta, an ƙawata ta. Wato irin na mata adalci sai ta min butulci. Sakamakon haka sai na ce ta mai min da kuɗi na, ta kasa. Sai na haɗa ta da lauya ɗina a Kano, shine ya ci gaba da bibiyanta. Bata yadda ma lauya ba ne sai da ta tura da nambansa, ta yi bincike a kanan, aka tabbatar mata wannan lauya ne kuma mai zafi kuma producer ne, da tare da Awalu Ganin Kaya. Don ni ina da manya-manyan mutane a Kano, ina mu'amala da su, kuma sun ce ba za su taɓa bari a cutar da ni ba. Shi suka fara bibiyanta, suka yi mata bayani cewa dole ne ki mai da mai kuɗinsa. Ta yi ta roƙo da magiya, ana bin ta bashi ne miliyan 4 a kasuwa, ta rasa da za ta yi, shi yasa ta yi haka, amma za ta mai da min 50,000. Wannan ya ce ai baki isa ba, ke dai kawai ban yi magana da shi ba, amma ni lauyansa ne, abin da na yanke tayan ku, tunda kina cikin kunci ki ba da 100,000, ki riƙe 100,000. Ya kira ni ya gaya min, sai ce to gaskiya ne an cutar da ni, amma tun da ka faɗi haka ka ƙarfi 100,000, kai ka ci 50,000, ka miƙa ma Awalu Gadon Kaya 50,000. Da za ta tafi na ba ta 10,000 ta ba ma Oga Abuja, ta cinye ba ta ba shi ba. Na ba ta 5,000 ta ba Salisu Mariri, matan nan ta haɗa ta cinye ba ta ba su ba. Sai 5,000 da na ba ta ta ƙara mai isani ne na mata. So da wannan yasa
Tana batun cewa ai ta tura maka 100,000.
A ko sisi bata aiko da shi ba, ƙarya take yi, ai maƙaryaciya ne ita. Ai matan nan Allah kaɗai za ta gaya maka ka yadda kawai, amma bakan maƙaryaciya mayaudariya ne matan Adaman kamaye. Idan bata biya ni kuɗi na ba, ta tsaya ta ga abin da matakin da zan ɗauka. Yanzu na fara matakin kenan na farko, in sanar da 'yan jaridu. Na biyu, zan sake tashi in je in samu shugabannin ƙungiyoyi na fim na musu bayani ga abin da ta yi. Na uku, zan sake komawa in je in samu jami'an tsaro su kama ta su mata bincike